Labarina Hausa Novels.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. To yau ga mu ɗauke da wani sabo gadagal mai suna Gwajin Shimfiɗa. To masu sauraro, kun ji wai gwajin shimfiɗa. To ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, wanda ni Maman Yasmin zan karanto muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Da mugun gudu mota mai ƙirar Ferrari ta shiga makarantar Ado Bayero University, wanda suke kira da New Site. Birki ta taka da sauri tare da furta, "Ya salam, na bige shi wallahi, na bige shi." Rahama, Rahama tana faɗin haka ta ɓalle murfin motar, ta fito da sauri. Wata kyakkyawar budurwa ce chocolate color, wadda daga gani babu tambaya ka san tana ji da kanta, kuma tana tashen rashin kunya duba da yanayin shigarta. Riga da wando ne farin jeans da jan riga tirikwata, ta haɗe gashinta na fulanin asali ta ɗaure a baya, ta ɗora wata hula mai kamar naɗin gammo a kanta. Tsakiyar kanta a waje ta zuba zobunan gold ƙafa da hannu, sai ɗaukar ido take yi tamkar walƙiya. Duk wani lafiyayyen namiji idan ya ganta a yanda take sai ya ji yar a jikinsa, wanda take takawa mazaunanta na juyawa, hips ɗinta yana ɗaukan hankalin maza. Duk inda kyau yake, Samha ta kai a kira ta da kyakkyawa. Da ɗan sassafa ta ƙarasa ta tsugunna gaban kyakkyawan farin saurayi, ta kai hannunta za ta kamo shi. Ya kuwa ɗaga hannu ya ɗauke ta da wani lafiyayyen mari. Ta dafe gurin da sauri, ta ɗago ta dube shi, bakinta yana rawa kafin ta yi magana ya sake ɗauke ta da mari ya ce, "Ke wace irin ‘yar iska ce? Ki ringa yi wa makaranta shigar isa saboda rashin tarbiyya. Dube ki wai ke kin waye, jahila da ƙiƙiya da ke saboda kun fi ƙarfin kowa shi yasa aka ƙyale ku kuke abin da kuke so. To wallahi ba kwamishina ko gwamna ne ubanki ba. Zan iya bi da ke da abin da kike taƙama da shi. Banza shashasha ballagaza kawai. Dubi shigarki wai ke ƙaramar ‘yar iska." Ya ja tsaki tare da miƙewa ya ɗingisa ƙafarsa da ke zubar jini ya nufi wani tiyata da ke kusa da gurin. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo wa Samha a idonta tunda take ba a taɓa marinta ba. Ba marin ne ya yi mata ciwo ba, irin kalaman ɓatancin da ya faɗa mata su ne suka fi komai zafafa zuciyarta. Fitowa ƙawarta Rahman ta yi, ta kamo hannunta ta ce, "Kin yi mugun bani kunya Samha, kamar ki ki tsaya wannan ƙazamin ɗalibin ya mare ki, duk jin izzarki da isarki, ni wallahi tsoro ma na ji, kar wannan daskararren hannun nasa ya ji miki ciwo." Ta faɗa tana shafa kuncin ƙawar tata. Kawar da kai ta furzar da wata iska mai zafi, ta taka a hankali zuwa inda motar ta take. Ta zagaya wajen mai zaman banza ta zauna tare da cillawa Ramsey key ɗin, ta ja su suka ƙarasa. Har Ramsey ta yi fakin Samha bata san sun zo ba. Sanya hannu Ramsey ta yi ta janye mata tagumin ta ce, "Ki manta kawai. Mu ya taɓo wallahi, idan ya yi wasa sai mun sa an yi withdraw nasa a school ɗin nan. Waye shi a makarantar nan da bai san wace ni ba? Waye shi da bai san matsayina ba? Me ya taƙamarsa a school ɗin nan? Ramsey, me ya taƙamar guy ɗin nan da ya jizga ni haka?" Buɗe mata motar Ramsey ta yi tana riƙe da jakarta ta ce, "Ki manta kawai, dole ya girbi abin da ya shuka Samha." Ɗaga mata hannu ta suka jero matasan da ke gurin suka taso su uku suka rungume su suna faɗin, "Allah ya taimaki uwar ɗakinmu, yau fa da haɗuwa a club." Murmushi ta yi na ƙarfin hali karo na farko da ta fara yin dana sanin shigar iskar da take yi wa makarantar nan. Ta hanyar yin gudun wuce sa'a tare da buge duk wanda tsautsayi ya faɗa a kansa. Wasu ‘yan mata su uku suka taso bayan matasan mazan sun gama shafe ta daga sama har ƙasa. Ɗayan ya yi kiss ɗin bobs ɗinta, su ma ‘yan matan rungume ta suka yi su ma. Murmushin yaƙen ta yi musu, ta wuce su ta nufi hall ɗin da za su yi lecture, ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Shigowa suka yi suka zauna kusa da ita, dukkansu fuskar su ɗauke da damuwa da alamun Ramsey ta ƙyasa musu abin da ya faru. Surayya ce ta riƙo hannunta ta ce, "Ki yi cooling mind. Ki yi cooling mind ɗinki Samha, babu wanda ya isa ya taka ki a cikin makarantar nan mu ƙyale shi. Wallahi sai ya gane kuransa, sai ya san ya taɓo clique ɗin masifa da bala'i." Nadiya ce ta cafe ta ce, "Ke ce ma kika ba da mu Samha, da kin bi ta kan ɗan iska kin markaɗe shi tamkar greta, ai da bai yi mana wannan cin mutuncin ba." Ramsey ce ta cafe zaren zancen da cewa, "Ni na ma rasa me zan ce tun ɗazun wallahi, ni tuni.
Ni tun ranar da na gan shi, na ga yanda yake taƙama da kyau da isa, gaba ɗaya na ji na tsane sa. Zainab da tun da aka fara magana take kallon su ta yi ƙwafa ta ce, "Ku ne ba ku sani ba, ba ku da labarinsa, a haka jin kansa yake saboda yana da kyau sosai. Abdallah kenan, duk Faculty of Law shayinsa suke yi, asalinsa ɗan sarautar Katsina ne, amma da ganinsa a wahale suke sarautar ma wallahi." Dukkansu suka kwashe da dariya, amma banda Samha da ta ɗora hannunta a kanta ta ce, "Oh shit!" Tsayawa suka yi suka zuba mata ido. Jakarta ta ɗauka ta fito da bututun shisha ta miƙa wa Ramsey. Da sauri ta karɓa ta ɗauki Magic Call ta kunna mata a ciki, ta zuba mata flavor ɗin ta miƙa mata ta sanya a bakinta ta zuƙa ta fesar. Tana sauke ajiyar zuciya. Zuƙanta biyu ta yi jifa da ita ta dafe kanta ta ce, "Tension ɗin kaina ya fi ƙarfin wannan, buɗe jakata." Ta buɗe jakarta ta kuma yi ta ɗauko wasu ƙananan ƙwayoyi ta watsa a bakinta ta bi da su da ruwan Eva ɗin da ke hannunta. Daidai lokacin malamin nasu ya shigo. Duk Faculty of Education Psychology ana tsoron malamin, amma banda wannan clique ɗin, sai ya kasance shi ne ma yake tsoron su saboda tsagerancin su. Daɗinta ɗaya, shugabar tasu wato Samha tana gane darasin nasa sosai, wanda ya sani ba wai dan ta gane ɗin take zama ba, kawai brain ɗinta ce mai saurin ganewa ba tare da ta nemi shawararta ba. Gyaran murya ya ce, "Yau za mu yi lecture ne akan clinical psychology." Iyakar abin da Samha ta ji kenan har ya gama ya fita, kanta yana kife saman desk tana baccin ƙwaya sosai. Lamarin yarinyar yake bashi mamaki. Ba ta missing attending lecture ɗinsa, amma kullum cikin maye take yi. In dai lokacin lecture ɗinsa ne, an ce talauci shine yake sanya lalacewar tarbiyya da shaye-shaye. To kuwa idan har gaske ne, da Samha Sa'ad ɗan doki ba ta yi ba, saboda talauci ma gudunsu yake saboda ya san uwarsa zai ci har da ubansa a wannan family. Ɗagowa ya fuskarsa ɗaure tam, wanda hakan ya sa gabanta faɗuwa, bai amsa mata ba, bai kuma daina kallonta ba. Cikin kallon da ke nuna asalin ƙyamarka da abin da kake kallo. Da ƙyar ta iya tattara yawun bakinta ta ce, "In dama na zo ne saboda na baka haƙuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi tun jiya na kasa samun nutsuwar zuciya. Ina son idan na yi wa mutum laifi na bashi haƙuri, ya nuna min yafiyarsa gare ni. Na sani tsakani da Allah da bawansa akwai yafiya da gafara, amma tsakanin bawa da bawa Allah baya shiga har sai sun yafewa. Please, dan Allah ka ce ka yafe min, Abdul." Ta faɗa tana durƙusa gwiwoyinta a ƙasa. Ajiyar zuciya ya cike da mamakin yarinyar, saukowa ya yi daga saman motar da yake. Ya juya zai bar gurin saboda mugun haushinta da tsanarta da yake ji. Ya tsani mace mara kamun kai wadda bata san ita halitta ce mai daraja a bar kamewa da alkintawa ba, amma ta zo tana sarayar da ƙimarta da mutuncinta, tana tallan surarta da kyawunta. Har yayi nisa da ita ta ɗaga murya da sauri ta ce, "Na roƙe ka ba don ni ba, don darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka ce min wani abu, Abdul." Murmushin takaici yayi ya ce, "Ki je ki ƙara ilimi akan menene Annabi Muhammadu, wani saƙo ya zo wa da duniya, sannan wani dokoki ya shimfiɗa wa matan musulmi tukunna kafin ki haɗa ni da shi." Maimakon ta ji ciwon maganarsa sai kawai ta yi murmushi ta ce, "Na gode da hakan ma." Kafin ta gama rufe bakinta har ya yi mata nisa, bayansa ta bi da kallo tana murmushin jin daɗi ba tare da ƙarfafawa kanta gwiwa ba. A kasalce ta nufi faculty ɗinsu, tana shiga samarin suka yo mata ca suna tafi suna kiran sai Samha, Allah dai ya biya uwar ɗakinmu, kina ba da kala hajiya. A ci gaba da ba da wuta. Murmushi ta yi kawai ta nemi guri ta zauna. Wannan karin ta saurari lecture sosai, musamman da malamin yake bayani akan alamomin kamuwa da son wani abu da kuma na ƙiyayya. Sai ta ji kamar dan ita yake lesson ɗin. Ba su fito ba sai 12:30, da ke course ɗin 3 credit ne. Suna fitowa suka nufi cafeteria, wani restaurant suka shiga suka yi order ta abin da suke buƙata suka fara ci. Ɗaga idon da za ta yi ta hange shi shi da abokansa a zaune a wani tebul da ke nesa da su kaɗan. Ja'afar, Nasir, Kamal da Mansur, sai shi na biyar. Ajiye cokalin hannunta ta yi ta ɗora hannunta akan hannayenta tana ƙare masa kallo ta cikin glass ɗin da ke idonsa. Sai da suka gama Ramsey ta yi mata magana ta ji ta shiru. Juyawar da za ta yi ta ga Abdul ɗin ta zuba wa ido, duk da akwai glass a idonsa. Takaici ne ya kama Ramsey, ta jijjiga ta sannan ta dawo hayyacinta ta miƙe ta cire kuɗi a aljihun jakarta. Ramsey ta ce, "Namu da nasu mention."
Tana faɗin haka ta fara takawa za ta fita, daidai lokacin da ya ɗago suka haɗa ido, duk da nata a cikin glass yake. Tsaki ya ja tare da ajiye cokalin hannunsa. Jafar ya kalle shi ya ce, "Ya da tsaki haka?" Sake ɗaure fuska yayi ya ce, "Na tsani mace ballagaza a rayuwata. Yarinyar nan tana ɗaya daga cikin mutanen da za a bani dama zan kashe ta saboda ba ta da wani amfani sai dai yaɗa fasadi da saɓon Allah a doron duniya. Ba ta ɓoye fasikancinta, a fili take fito da shi." Dariya dukansu suka yi suka ce, "Samha Sa'ad ɗan doki kenan." Ja'afar ne ya ci gaba da cewa, "Yanda yarinyar nan take burge ni. Ba ta shiga abin da babu ruwanta, sannan ba ta da hayaniya. Daɗin daɗawa ƙwaruwa ce ta wajen karatu, sannan tana da naci akan duk abin da ta sa a gabanta. Ba ta da girman kai ga wanda ya yi mu'amala da ita, amma tana da kwarjini. ‘Yar gata ce sosai ta gaban kwatance. Ita kaɗai iyayenta suka haifa, mahaifiyarta Shuwa Arab ce, babanta kuwa Bakatsine ne. Suna son ta fiye da duk hangenka. Abdul, tun da ta taso a rayuwarta ba ta san faɗa ba balle duka, ba ta san babu ba. Komai take so shi take samu, ciki har da karatu a nan BUK. Ita ce ta dage sai ta yi karatu a nan kamar yadda kai ma ka dagewa mai martaba sai da ya ƙyale ka, ya turo ka kake basaja. Abdul, Samha tantiriya ce ta gaban misali. Za ta kashe ko nawa ne wajen holewa da rayuwar nishaɗi. Dadinta yana Abuja da maminta, ita kuma gidanta yana nan Janguza. Siya mata shi dadinta ya yi kawai saboda ta yi zaman karatunta a nan. Samha ba ta les kuma ba ta zina, kamar yadda kowa yake tunani, barta da lashe-lashe da taɓe-taɓenta. Clique ɗinsu ‘yan lesbian ne kuma mazinata ne, amma banda ita saboda alƙawarin da ta yi wa mahaifinta za ta yi komai amma banda shiga ƙungiyar asiri, banda zina, banda lesbian, kuma banda shan alcohol. Bayan wannan har hodar Iblis wani lokacin tana shaƙa. Aminiyarta Ramsey ita ce take bani wannan labarin sama da shekara ɗaya kenan da na nuna ina son rayuwa da ita. Sannan ta gargaɗe ni ko da wasa kada na furta mata kalmar so, saboda abu ne mai sauƙi ta ci mutuncin mutum a kan so. Kullum furucinta ɗaya ne, abu ne mai wuya ta ba da so, amma idan ta ba da shi ba ta ƙwacewa. Wannan shi ne kaɗan daga cikin tarihinta saboda na lura kai baka sani ba. Ajiyar zuciya ya tare da yarfe hannu ya ce, "Wannan ba abin da ya shafe ni ba ne, amma wallahi ƙarya ne aka yi maku, wannan yarinyar ta san maza wallahi, ba za ta rinƙa wannan tantirancin a banza ba." Nan ya kwashe duk yanda suka yi da ita tun daga jiya har kawo yau ya sanar da su. Wata uwar ashar Nasir ya saki ya ce, "Abdul, kana da lucky a rayuwarka tunda har Samha ta bige ka a mota ta tsaya kuma har ta ƙara bin ka domin baka haƙuri da kanta. Yawanci sai dai ta tura yaranta su bawa mutum haƙuri. Wannan shi ne tsarinta." Wani kallon banza ya watsa musu ya ce, "Ku dama a gurinku sa'a ce tunda halinku ɗaya, ni kuwa a gurina asara ce. Ban ga wani abin burgewa ba don wannan karuwar yarinyar ta shigo rayuwata, shi ne har na zama mai sa'a?" Kamal ne ya cafe da cewa, "Yes, ni ta kula ni ma mana, ai da na ji daɗi. Samha fa ake faɗa maka babbar yarinya, 'yar ministan kuɗi ce fa, su ƙasar take yi da su. Tun da ta zo school ɗin nan ba ta taɓa yin season biyu da mota ɗaya ba, kuma na ji wasu ma sun ce ba ta taɓa maimaita sutura ba." Miƙewa ya ba tare da ya ba su amsa ba don ya gaji da shaƙar kayan takaicin nan nasu. Su ma miƙewa suka yi suka bi su suka fita daga cafeteria suka nufi department ɗinsu suka fara ɗaukar darasi. A ɓangaren Samha kuwa rayuwa ta fara sauya mata, duk abin da take ɗaukansa mai sauƙi a baya yanzu shi ne yake bata wuya. Abin da take ɗauka jin daɗi yanzu ta fahimci ba shi ne jin daɗin ba. Asalin jin daɗi yana tattare da samun soyayyar abin da kake so. Gaskiyar masu iya magana da suka ce babu abin da ya kai soyayya daɗi, kasancewa da abin da kake so ya fi komai daɗi da sanya farin ciki. Ita ma shaida ce saboda yadda take jin daɗi da nishaɗi haɗi da farin ciki idan ta hangi Abdul ko daga nesa ne. Ta mayar da gurin zamansa yana nazari gurin zamanta. Takan zauna ita kaɗai a gurin ta ɗauki handbook tana dubawa, wanda a zahiri ba wai karatu take yi ba, kawai kallonsa take yi. Lokuta da dama takan gwada yi masa magana amma yakan share ta kamar baya jin me take cewa. Hakan yana damunta amma bata taɓa nuna masa ba. Ita dai kullum burinta shine ya fahimci halin da take ciki ko ya tausaya mata. Jarabawa ce take ta tunkaro su wadda za ta kasance ta ƙarshen season, za su yi hutu mai tsayi. Hakan ba ƙaramin damuwa yake sanya ta ba saboda ta sani za ta yi nisa da masoyinta wanda bai ma san tana yi ba. Duk wanda yake tare da Samha zuwa yanzu ya san ta shiga cakwakiyar rayuwa saboda ta yi laushi sosai, duk da har yanzu bata Yarda ta nuna gazawarta ba. Kullum cikin ƙarfafawa kanta gwiwa take. Yau ma suna zaune a gida da yake ƙarshen sati ne, daga ita sai Ramsey da saurayinta. Samha da Na'ima tana kwance a jikinsa yana wasa da gashin kanta. Hannunsa ɗaya cikin rigarta yana shafa balls ɗinta yana murzawa a hankali, shafa ta yake yana lalube ta sosai, amma ya lura hankalinta ma ba a gurinsa yake ba. Ya lura da sauyinta cikin 'yan kwanakin nan. Zare hannunsa ya yi daga cikin rigarta ya fara ɓalle bra ɗin yana ƙoƙarin ɗora bakinsa a kai. Ta rintsa idonta cikin wata rikitacciyar murya ta ce, "Abdul, ka bari, bana so, ba zan ji komai ba, ba wannan ne a gabana ba, damuwata ta fi gaban haka." Fasa abin da yake shirin yi yayi, ya ɗago da manyan idanunsa da suka kaɗa suka yi jazur ya ce, "Abdul kuma Samha, waye shi? Me alaƙar ki da shi da har kike kira na da sunansa?" Miƙewa ta yi zaune ta watsa gashinta baya ta miƙe, daga ita sai pant. Ta ɗauki doguwar riga baƙa ta sa. Matashin saurayin kyakkyawa shi ma dogo ya taso ya riƙo ta ya ce, "Ban san laifina ba da kika juya min baya, dan making love ɗin da muke yi nake rage zafi, shi ma kina neman hana ni. Ko salona ya tsufa ne na sake wani?" Juyowa ta yi suka fuskanci juna, ta yi ajiyar zuciya tare da ɗauke siririn hawayen da yake zubo mata ta ce, "Ba yin kaina ba ne Na'im, hakan nan na tsinci kaina da tsanar duk wani namiji idan ba Abdul ba. Ina son Abdul sosai. Daga kallon farko na kamu da sonsa wanda yake wahalar da ni, amma shi na fahimci ma bana gabansa. Baya kula ni, baya shiga harkata. Duk wani abu da zan yi don na burge sa ba ma ya ɗaga kai ya kalle ni. Me aibuna? Me yasa baya feeling ɗina kamar yadda kuke feeling ɗina? Kuke zuzuta ni, kuke faɗa min ni kyakkyawa ce. Me yasa na kasa burge Abdul ne?" Ta ƙarashe maganar tana durƙushewa a gaban mirror ta riƙe lokar jikinsa ta ce, "Na yi wa zuciyata alƙawarin zan yi haƙuri da duk wani wulaƙancin da Abdul zai yi min in dai zai so ni. Wallahi so nake yi masa na aure. Na'im, duk da yadda kake proud ɗin zaka aure ni, kana so na, amma ban taɓa jin ina son aure ba sai akan Abdul. Ina son ko da sau ɗaya ne na kwanta da shi a matsayin namiji, a matsayin mijina. Na'im, ina so kuma zan yi alfahari idan aka ce Abdul shine namiji na farko da na mallaka wa kaina gaba ɗaya. Ina son jina a jikinsa." Saurin rufe mata baki yayi, jikinsa na rawa ya ce, "Wai waye shi da yake ƙoƙarin shiga hurumina? Samha, waye shi, waye ubansa a ƙasar nan? Kar ki manta babanki shine ya yi min alƙawarin aurenki Samha. Ban ƙi ba, me yasa ke zaki ƙi ni? Me yasa zaki bijiro min da zancen wani? Waye shi?" Ya faɗa yana shaƙo wuyanta, idanunsa gaba ɗaya sun yo waje saboda bala'i. Ƙarar kiran wayarsa ne ya sanya shi sakinta, jikinsa na rawa ya ɗauki wayar ya ƙara a kunnensa ya ce, "Hello Dad." Bata ji me aka ce a ɗayan ɓangaren ba saboda kukan da take yi, ji ta yi ya kuma cewa, "Okay, gani nan. Na je gidan Samha ne." Yana faɗin hakan ya tsallake ta ya sa kayansa ya fice. Ramsey ce ta shigo ta ganta a zaune tana ta gursheƙen kuka. Ta yi salati ta ƙaraso gabanta ta ce, "Me haka ɗin Samha?" Riƙo hannunta ta yi ta ce, "Kowa ya kasa fahimta ta. Dad shi ɗaya ne ya fahimce ni da na faɗa masa ina cikin matsala. Ya yi min addu'a tare da bani shawarwari, kuma ya yi min alƙawari idan ya dawo daga Japan zai zo ya gani. Idan
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani. Tufka da warwara, ya abin yake? Lissafi
ya ƙwace mata. Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar ya fi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci,
domin jin wannan turka-turkar.
Turka-turkar.
Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.